Ranka ya mu ne maka barka da zuwa a madadin ɗimbin masu sauraro.
Ina godiya.
Ranka ya gashi siyasa za a ce an zo tsakiya, ko in ce zaɓe an zo tsakiya tun bayan gudanar da babban zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa, 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai. Gashi yanzu zaɓen gwamnoni ɗan kaɗan ya rage, kwanaki kenan. Ya haka wancan zaɓe da ya gabata a wannan jiha musamman?
A matsayinka na ɗan jarida, a matsayin mutane kuma masu hange da kuma sanin yadda zaɓe yake, kai ka san abin da ya auku a zaɓen baya. To wani to ai kai na tambaya, tsakaninka da Allah za mu koma Allah da kai, me ya auku a zaɓen baya? Kai dai in kana ɗaya daga cikin waɗanda da kai aka yi shirin wancan zaɓen, to shi kenan.
Ai mun zagaya mun ga mutane sun fito ana ta kaɗa ƙuri'a, daga bisani an faɗi zaɓe, an taka faɗi sakamako.
Allah na ce maka fa, Allah na ce ma.
Ya abin da idan mai nuna mana kenan, misali nake.
To ni ma abin da kana son shi kenan in ce ido na abin da Allah ya nuna min kenan. Ai ka san an yi zaɓe, an yi magudi. Kuma ba ma a nan ba, a Najeriya ma ba haka aka yi zaɓen ba irin wannan da aka yi shi. A Najeriya ma magudi aka yi. To amma sai dai a koki gaba. Irin waɗannan al'amura da suke aukuwa a Najeriya, wacce ta yi shekara da yawa akan hanyar democracy da sauransu, wato mulki irin na democracy, kuma a ce haka suna aukuwa, to sai dai kurin mu roƙi Allah irin waɗannan abubuwan, mu roƙi Allah mu tabbatar masu yi Allah ya fitar su daga cikin siyasa. Domin duk zaɓen da za ka yi a rayuwa irin wannan tamu ta yanzu, to ka fawwala Allah ya yi zaɓinsa. Ba a zo a yi wani zaɓi ba, wani ya zo ya shiga wannan, wannan ya ce ya yi wannan, wannan ya ce ya yi wannan. Ka san 'yan siyasa yadda suke.
Kamar yadda na faɗa tun da farko kan yadda zaɓe ya kaya, shin me kuka fi karkata a ɓangaren neman nasara a wannan zaɓe da ke gaba bayan wucewar wancan da kun ce akwai magudi a na bayan ma?
Kai ma ka san da magudin. An yi magana ta Allah muke da kai. Ka san ku problem ɗinku 'yan jarida guda ɗaya ne. Ku ya kamata ku gyara yadda al'amarin ƙasa yake, amma ba za ku iya ba. Kuma za mu zo muna ta maimaita abubuwa ne, ana maimaitawa, ana maimaitawa, ana maimaitawa. Yau da 'yan jaridar ƙasar nan za su fito tsakaninsu da Allah su yi aiki, jama'a su so da tsakaninsu da Allah su yi aiki, ai da ba za a je irin wannan matakin ba. Saboda haka yanzu tunda an yi wancan ko an sha mummuwan warki ake cewa, to kuma kowa ya tafi ya kare kansa. Ai kare kai za a yi yanzu, ai lokaci ne na kare kai. Ba ma zagin kowa, ba ma kin kowa, muna neman goyon bayan kowa a kowane irin halin da muke ciki.
Zaben gwamna yana ƙara matsowa, kuma ga yadda tafiya take ƙara kasancewa. Mai sauraro, musamman magoya baya da sauran masu ra'ayi, na san za su so su ji kamar me za ka faɗa musu dangane da yanayi da ake ciki na yanzu, da ake ganin abubuwa da dama suna ta fitowa a siyasar jihar Jigawa da za a iya cewa sun saba wa al'ada.
Mu abin da muke son mu gaya mutanenmu, kafin mu yi magana da kai mun gaya mutanenmu, to a yi zaɓe, ka tsara akwatinka. Duk wanda yake cikin kan akwati shine agent. Duk mai jefa ƙuri'a mun ce ya zauna shine agent ɗinmu. Kuma Allah yana gani, an sa ido, Allah yana gani. Amma muna kuma roƙon Allah ya canja mana irin waɗannan abin da muka gani a baya uku. Da yawa na ga mutane a wuraren su Alƙur'ani mai suke gewayawa. To ka san mu musulmi, idan ya rai ya ɓaci ba abin da ba a yi. Kamar yanzu mutum ne kana gidanka kana kiwon dabbobinka, yau an sace ɗaya, gobe an sace wani abu, ba ka da ƙarfin da za ka iya fitowa ka kama mutum nan, sai ka kewaye Ƙur'ani. Zai yi tasiri fa. In ma ca kai Allah ya isa abin da aka mun, Allah ka saka mu, zai yi tasiri hima. Amma saboda wato yarda da musuluncin, yarda da Allah zai yi abin da wannan, kaga mutanen suna kewaye Qur'ani. Kuma wallahi, wallahi, wallahi na rantse masu uku Allah zai yi wani abu aka. Saboda haka mutane su tsaya kamar yadda muke musu kullun cewa babu banga a Jigawa, babu cin zarafin wani, babu dukan wani. Mutane su fito kwansu da kwakwatarsu su zaɓa kuma su kare akwatinsu a inda suke. Su ne za su mana shugabannin akwati, su ne za su mana ejen, su za su iya kare komi a idan zaɓe ya zo.
Hausawa suka ce wai auren baya shine sadakin na gaba. Ma'ana a jihar Jigawa zaɓen a matakin ƙasa yana da alaƙa da yadda na jiha zai kasance. Ya haka wani lissafin a wani hali da ake ciki a wannan zaɓe?
To ai zaɓe na gaya maka, ai ka manta a baya na gaya ma shi Allah ne mai yin zaɓe. An taɓa maimaita irin wannan a ANPP ne da muka yi, an taɓa maimaita shi lokacin da muka zo ƙarfin ma ba mu da shi, aka zo aka yi Obasanjo ci zaɓe.
Amma da muka zagi ne muka zo muka ci zaɓe, Ibrahim Saminu ya hau. To wannan shine zarafi irin na Allah, kuma ka yarda da Allah kuma yana nan. Haka rayuwa take.
Maganganu suna yawa, musamman da ake gani a matsayin rashin haɗin kai ko rabuwarsa, da kowane ɓangare ke zargin cewa 'yan wannan ɓangaren su fito da shi, a magoya bayan wancan jam'iyya ko 'yan wannan yanki suke fito da shi. Ya ka kalli Jigawa a matsayin Jigawa da irin wannan abubuwa suke fitowa a gabar zaɓe?
Wannan abu ne mai ciwo wallahi, abu ne wanda yake ƙoƙarin mu ya samu ma mu fita daga zarafi irin na siyasar. Da ni na ɗauki Jigawa uwa ɗaya uba ɗaya wallahi, kuma na ɗauki siyasa wani abu ne na neman abin duniya. Idan ka duba ƙasashen duniya da suka shiga tsari irin na demokradiyya, wani ba a wurin aka haife shi ba, ba a wurin aka yi, amma zai zo ya tsaya ya zama wani. Yanzu idan ka tafi kamar America, za ka ga wasu 'yan majalisun jijiyarsu Najeriya ce, wasu Ghana ne, baƙaƙe ne ma. In ka tafi Ingila, haka za ka gani irin waɗannan. To amma a yau a cikin shekarun da muke a nan, mu bari a ke surutu irin waɗannan da sauransu, wato yana da tsoratarwa. Amma dole ne, dole ne kowa ya zo a sa hannu a zauna a gyara irin waɗannan abubuwa. Dole ne a zo a gyara abubuwan da za a zo kowa ɗaya ne, kowa ya fito daga wani wuri daidai yake da kowanne domin cin nasarar mu. Idan yau kanmu ya rarrabu, ba fa wai wasu ba ne za su sha wahalar daga mu har 'ya'yanmu da jikokinmu, su za su zo su sha. Kuma za a shiga siyasar da baka tunani, ta kashe-kashe, ta doke-doke, ta farfaɗan maganganu, wanda wallahi ina gaya ma ba za ta kai mu ko ina ba. Na fara siyasa a 1979. Ban taɓa ganin siyasa da na shiga tsarinta gaba ɗaya wani iri ba irin wannan siyasa ta wannan zamanin. A lokacin wannan kan mu a haɗe yake, mutumin da yake Falgore daidai yake da mutumin da yake Gumel. Haka muke haɗa juna, haka ake zumunci ana wani abubuwa. To kuma ka yi tunani, ka yi tunani, akwai 'yan barandar siyasa, wannan je ce kaza, wannan je ce kaza, haka ake. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu da yardarsa, in dai muna raye, mu haɗa kan jihar, mu tabbata kowa ɗaya ne, mu tabbata a gudu tare a tsira tare, kowa ya zama ɗaya, babu wani wanda ya fi wani. Haka aka taso, kowa da jam'iyyarsa, kowa da wanda yake zuwa da mutanensa da suke siyasa, a zama ɗaya, a daina wannan gabar. Yanzu siyasa ta kai a jihar Jigawa nan yau ɗin nan ɗaurin aure ake na wani aminin ka, amma ba za ka je ba. Kai wasu ma har mutuwa ake a wani wuri, ba za ka je kai gaisuwa ba. Wa ya billahi, me ya kawo haka? Menene wannan? Kuma kai kana ɗan adam ɗinka kana gani, baka san lokacin da zaka faɗi ba ka mutu. Shirme kurin, shirme, baka san lokacin da Allah ya ɗauka maka ba. Ka iya tafiya kowane lokaci. Ga hina a cikin siyasar muna ganin akwai waɗanda suke namu duk sun faɗi sun mutu. Amma har wannan Allah yana cewa afala ta'qilun ko? Mutane ba sa iya gani su yi tunani. Da Allah ya gaya mana duk abin da ake maimaita ake mu gani mu yi hankali, amma ba a yin hankali. Gaba ta yi yawa, maganganu sun yawa, wannan social media din ta hidime ta ƙarya ta yi yawa, wannan ɗan yaro ya faɗi wannan, dama inda kasan ƙasa sai ta lalace kenan. Wani bai isa ba ya zo yana gaigaya wani magana, ina ƙasa za ta yi? To ni ina ganin ina son ja kunnen mutanen jihar Jigawa, a zo a haɗa kai, a gudu tare a tsira tare, a daina gare yan garanci, a daina yan gefe-gefe, dukanmu ɗaya ne. Insha Allah idan muka yi wannan za mu ga canji a rayuwarmu. Yanzu mu kaga da Allah ya taso da mu, ni a Gumel nake, ina da abokaina a Dutse, ina da su a Hadeja, ina da su a Kazaure, ina da su a Ringim, kowa na ne. Kuma billahi lazi abokai na sirri na komi da komi. To me yafi wannan daɗi? Me yafi wannan daɗi? In wani abu ya auku a zo a zauna a yi magana a gyara, in wannan ya auku a zo a zauna a gyara. Kuma mun zo wasu wuraren kana gani a ƙasar can Kirista ne, can ni yanzu a gida na Kirista ma mutumina ne zuwa suke, ko tare muke da su, za mu zauna da su, cuɗanin cuɗe ka, ba addini na ke ba zan yi naka ba, shikenan mu zauna mu fahimci juna, mu san yadda za mu yi. Kuma dole in taimaka ma in ka zo ko me kake nema. To nawa zai zo kuma in ce a'a ni da nawa zan yi wa ba zan a'a, gashi nan Kirista ina masa. Kuma yau in na sauka a Dutse ba gani ba, duk Christians gida na suke zuwa.
Da su muke burmin mu muna abubuwa na rayuwa. So mutane, ina son in ja hankalinsu, mutuwa fa tana nan, kuma wallahi tallahi ba da daɗewa ba. Wallahi ina gaya ma, yau in na zana maka abokaina da suka mutu sai kai mamaki. Ta kai ma ta kawo ni ma ca nake gara ma in tafi in huta. Amma mutane suna wani haukarsu, suna wani neman duniya, suna ana wani abu, kai ni ba ka ra'ayina, ba ruwana da kai. To menene? Me wannan? Menene? So dole ne a zo a haɗa kan Jigawa. Dole ne mutane su fahimta, su so juna, kowane yanki ya so kowane yankin ko ina, domin a samu zaman lafiya.
Hasashe ko kallon da ake yanzu, abin ya fara ya kai wani matsayi ko a ce da ya sa irin wannan tunani ya shiga zakatan mutane da dama. Kamar ta ya kake ganin watakila hakan zai fita, lura da cewa buƙata ce ta mulki ko kuma neman zaɓe nan da 'yan kwanaki da ake maganarsa?
Eh, to ka san shi daman mulki ai ya a tarihin mulki ya zo da haka. Wani mulki ma da yaƙi ake karɓarsa wani abu, amma dai yanzu mu muna nan muna ta ƙoƙari, iyakar ƙoƙari, mu ga mun haɗa kan jihar gaba ɗaya, wallahi iyakar ƙoƙari. Kuma in Allah ya da Allah ya biya mana buƙatar mu, wallahi tallahi, wallahi tallahi zaka ga canji. Wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba insha Allahu. Cikin yardar Allah, daga mun zo mun hau, da yardar Allah za ga mun kawo da komi da komi irin waɗannan. Da yardar Allah babu wani wanda za mu yarda ya kawo wannan. Kuma za a zo a yi gwamnati ne na ko ina ya zo ba yadda dai ake. Kaga lokacin da sojoji ma suna mulki, ka duba ko yadda ake raba komi kai a haɗe da sauransu. To yanzu zama za mu dawo da wannan, kowa shi zai je ya wakilci wurinsa, kowa za a zo a ɗauki a tafi gaba ɗaya, a gudu a tsira tare. Babu zancen zagin wani, babu zancen gaya wani magana, babu wulaƙanta wani. Ko ka yanzu ka zo a wani ka hau wani mambarin siyasa kana wani yayi kaza yayi abu kurin dan hidime, ba ka tunanin mutuwa fa tana kusa da kai. Wata ran baka nan za a yi abun ma, kana rayan ma kana ɗaki a kwance, wallahi wallahi ba da kai za a yi wata ran ba. So dole ne mu zama mun haɗa kanmu a wuri ɗaya, mun haɗa kanmu a wuri ɗaya, mu yi siyasar mu, mu haɗa kanmu lalle lalle. Wallahi in mun yi haka za mu samu da sutura.
Your Excellency, lura da batutuwan da ka yi da kuma yanayin da ake ciki, kamar me hangenka dangane da makomar matasa a irin wannan yanayi da ake ciki, musamman a nan jihar Jigawa?
To na sha faɗa a wurare da yawa, na yi maganganu iri-iri, ina gaya mutane cewa muna da babban wani abu da ya dame mu a rayuwa. Kaga lokacin da muka zo muka fara mulki da Alhaji Sule Lamido, ba na mantawa, ni ne na yi chairman na wani kwamiti na da muka ga ana samun fada akan iyaka, dan uwa da dan uwa. Kai mu da tsakaninmu da Bauchi ma mun yi wannan. Ni ne chairman, har wurin nake taka in je in tabbatar menene yake guda tsaka. Akwai wani gari yana nan wajen a nan da Bauchi ne dai da Kafin Hausa Local Government. Muka kawo gyara aka daina wannan. Da muka shigo kuma, babban abin da muka fara yi, menene muke gani yana kawo irin wannan faɗan a juna? Tunda Fulani 'yan uwanmu ne, Fulani mu ne, su ma su ne mu. To sai muka kawo wata shawara cewa duk dawan kiwo ɗinsu mu gyara musu shi, mu ba su ruwa a wurin. Duk burtali da aka fitar nasu mu tabbatar an ba su. Duk wata hanya, wato akan kwalta, in za su wuce tsakanin kan titi zuwa gefen wannan wajen 45 meters ne muka fitar musu. Ai kaga wannan lokacin ba faɗa. To wannan fa simple ne fa, abu ne ƙarami wanda ya kamata a zo a yi su. Yau ya zama an zo ana cikin wannan, kaga wai yau ka wayi gari musulmi ne dan uwanka zai kashe musulmi. Wallahi mu muna da muka taso, wallahi ba mu san wannan ba, wallahi ba mu sani ba. In aka faɗa mana ma mamaki muke. Lokacin da aka fara wani robbery a kudu, kurin har mamaki muke, ya za a ɗauki bindiga a hanyar harbe mutum? To yau ga ya zo mana. To waɗannan abubuwan yanzu dai in ka lura, Da magariba ka tafi kowane gari a cikin Jigawa da Kanan da ko ina ma, idan ka ga su waɗannan matasan, wala gaban ka sai ya faɗi. Muna tafiya muna kamfen, idan aka shigo gaban mu, ɗan takarar ya ce, "To ni Allah roƙonka nake, Allah ka taimake ni wannan yara in sama musu abin da za su yi," saboda hadari ne. A gaban mu zaka gan su dubbai, kamar dubbai, rab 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 suna tafiya. Ake ta kai na mamaki nake da to yanzu wannan yaya za a yi mu mai da su waɗannan su zo su zama mutane a wurinsu? A lokacin da muka zo a waccan gwamnatin namu muna yi, sai da muka zo muka tara wannan youth ɗin a kowace local government, muka ce to a samu hanyar da za a yi a tallafa musu. Wasu muka sa su suna aikin faci, wasu muka sa su kai 'yan kasuwa ma, sai da muka zo muka tallafa musu. Wato muna son kowa, idan ka sa kowa ya samu abin yi, to baka da tsoro, kowa tafiyarsa zai yi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi ba zai ji waiwaye baya ba ya ce wani bai kyau. Daman baya ya tafi ma harkarsa, ba zai dawo gida ba, yana zaune a gindin bishiya yana tunani, ya tashi da safe ba abincin da zai ci, gidansu ba abin da za a yi, gari rana ta yi, an tafi majalisi an zauna, yamma ta yi, dare ya yi, ka koma ka kwanta, kuma kai kana mulkar su. Ai ba zai yiwu ba. Ai dole sai ka nema musu abin da za su yi dan ka rage a kanka, ka rage wa al'ummarka, ka rage wa iyayensu problem. So dole ne a nema matasan nan wani abu, kuma da shi aka dukufa yanzu ake ta yi a cikin kamfen ɗin nan, lalle lalle matasa sai ka nema musu wani abu. A waccan gwamnatin da muka yi, ni ne nake wucewa wata rana in na yi wajen Gwaram, idan na je Kila sai in ga an sa rogo a ƙasa, sai in wuce, in na yi wajen Fagan sai in ga rogo. Na ce a wata rana dai sai wani abu ya ce min in tsaya a Kila in tambaya. Na tsaya a Kila, ni rogon nan nawa ne kaza? Sai na ji wani yana ce ka Allah sa ka ga wani ya zo zai sayi rogo. Na ce, "Me yasa ka faɗa?" Kai ce, "Ai mu yan kudu ne suke zuwa su karɓa bashi." Kaga dai cikon buhun wannan babba irin wanda ake cika shi ɗin nan mai nauyin kilogram 100, ya ce a 11,000 suke siya, amma su in sun je wajen 35,000 suke sayarwa. Amma in zo 11,000 ma sai dai a ba mu rabi, a ce in an je an sayar an dawo daga kudu, yan kudu sun zo su abu. Na ce, "Kai jama'a, wannan ba za ta yi ba." Na tsaya ne da mun tambaye ku. Na zo na samu gwamna na, na ce gafa abin da na gani. Ya ce, "To ya za a yi?" Na ce, "To zan shirya wani abu." Na je na duba intanet, na duba na gani na komi, na nemo wani injina a China wanda za ka iya musu, za su iya yin starch, za su iya yin garin rogo, za su iya komi. Sai na je na kai mar, sai na ce gashi wannan mu ko da ɗaya a kile ce a sayi biyu a kai wani wuri, a kai inda ake rogo kamar Fagan ɗin. Biyu injinan muka saya. Daga nan fa kenan har su taci suke har wani abu. To irin waɗannan abubuwan ya kamata ka fitar da mutane. Yanzu masu yin wannan ɗin ba ga mutanen da suka ɗauka a wurin ba suke aiki. Irin waɗannan shine ya kamata ake yi. Wallahi tallahi a wannan irin empowerment da muke na samari, Kazaure min yi, Birnin Kudu, kai har wurin koya takalmi min yi, yara suna abubuwa. Kuma na tabbatar maka ana jin daɗi yanzu ana ta yi a makarantun. Ana na tabbatar ana nan ana yi.
Yanzu haka kenan halin da ake ciki.
Yanzu ana yi. Tunda mu muka zo muka kafa shi, muka kashe kuɗin aka yi. Kuma wata rana da naje ca suka yi, ranka ya daɗe, lamba size ɗin kafar ka nawa ne? Ina faɗa a wurin fuskar mu. Wallahi na daɗe ina amfani da takalma, kuma na tabbata yanzu suna na makarantar tana tafiya daidai.
To an kai ɗi gashi muna tattaunawa kuma lokacin namu ya taho kusan ƙarshe za a ce. Menene saƙonka ga al'ummar da ke saurarar ka a daidai wannan lokaci, musamman a gabar da 'yan kwanaki suka rage a yi wannan zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jiha a wannan jiha ta Jigawa da ma sauran jihohin ƙasar nan?
To ni babban sako na 'yan siyasa ta su fito su tsara akwatunansu, abinda aka musu a baya kada su yada. Su ne kamar yadda na faɗa maka a baya agent ɗinmu. Duk mai jefa ƙuri'a agent ne, a nan zai tsaya a gaban akwatinsa a jefa ƙuri'a, kar ya tafi gida. In zai tafi gida ya ce, "To da Allah ne, tunda kuna nan ku dan duba mun, zan je dan ci abinci ko wani abu in dawo." Ya je ya tsara akwatinsa a jefa, kada a masa sakiyar da ba ruwa yadda aka mana a baya. Na farko kuma ina son 'yan jam'iyya, ina kiransu gaba ɗaya a je a jefa ƙuri'a ba zagi, Ba faɗa, babu zancen makami, babu walakanta wani, babu cewa wani ne kaza kaza, kar a yi.